Bello Turji ya sako mutum 20 da yaransa suka yi garkuwa da su, sannan kuma an bayyana dalilin da ya sa ya yi hakan. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa hatsabibin shugaban 'yan bindigan nan Bello Turji ya sako wasu mutum 20 da yaransa suka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Sannan kuma mutanen da aka sako ɗin sun sha baƙar azaba a hannun 'yan bindigan bayan sun kwashe kwanaki 53 tsare a hannunsu. Sannan kuma a cewar mutanen da aka sako ɗin, Bello Turji ya bayar da umarnin sako su ne saboda ƙoƙarin sulhu da wasu jami'an gwamnati daga Abuja suka fara. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Kasurgumin shugaban 'yan bindigar nan Bello Turji ya sako mutum 20 da aka yi garkuwa da su da ke tsare a sansanoninsu daban-daban a yankunan Zamfara ta Arewa da sassan jihar Sokoto. Daga cikin waɗanda aka sako ɗin akwai wata matar aure mai shekara 19 wacce aka ɗauka sati ɗaya bayan aurenta. Yara ƙanana guda uku, tsaffi guda uku da wasu da aka ɗauke a gonakinsu a kan hanya. An sako su ne bayan kwashe kwanaki 53 a hannun 'yan bindigar, inda suka riƙa kwanciya a cikin ruwa da rana, sannan yaran 'yan bindigan suna azabtar da su. TVC News ta rahoto wannan rahoto. A cewar mutanen, akwai sama da sansanonin 'yan bindiga 20 a dajin Manawa waɗanda suke cike da 'yan bindiga masu ɗauke da miyagun makamai da muggan manya-manyan kuma wasu makaman. Sun bayyana cewa baƙi na zuwa kullum domin kawo musu bindigogi da alburusai da sauran kayayyakin da suke amfani da su. Bayan sako su dai, an kawo su shedikwatar Brigade ta ɗaya ta sojojin Najeriya na Operation Hadarin Daji da ke a birnin Gusau, waɗanda ke da alhakin wanzar da zaman lafiya a yankin arewa maso yamma. Mutanen sun bayyana cewa sako su da Bello Turji ya yi ya faru ne a dalilin wani sulhu da aka yi, wanda a cewar su an yi ne da wasu jami'an gwamnati ne da suke tunanin sun zo ne daga Abuja, cewar rahoton Channels TV. Sun kuma ƙara bayyana cewa Bello Turji ya yi alkawarin sake sako wasu mutanen ba da daɗewa ba, saboda gwamnati ta fara tattaunawar sulhu da 'yan bindigan. A wani labarin na daban kuma, wani bam ya tarwatsa kasurgumin ɗan bindigan jihar Zamfara nan, wato Dogo Gudali, wanda ya daɗe yana addabar al'ummar jihohin arewacin Najeriya. Dogo Gudali ya baƙunci lahira ne tare da wasu mayaƙansa bayan wasu 'yan ta'adda sun ɗana masa tarkon bam. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Muna godiya sosai. Allah ya ƙara danƙon so da kuma zumunci a tsakanin mu da ku. Bisalam.